Na kawo muku wannan horaswa ta kiwon dabbobi tare da baku jari sai don ƙara bunƙasa kasuwanci a tsakaninmu, in ji ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina. Ɗan majalisar tarayya Honorable Salisu Iro Isansi ya bayyana haka ne ranar Juma'a 31 ga watan 12 shekara ta 2021, yayin da yake kaddamar da ba da horo na kiwon dabbobi ga mutane sama da 200 da ke mazaɓarsa a babban ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa da ke tsohon gidan gwamnatin jihar Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake kaddamar da ba da horon, ɗan majalisar ya bayyana cewa ya kawo wannan horaswa ce ba don komai ba sai don a ƙara bunƙasa harkar noma da kiwo, duba da wannan shine ƙudurin gwamna Aminu Bello Masari.
Wannan ba wani abu ba ne. Wa'anda suka ga cewa sun amfana da wannan, to ba a fi cewa sun fi kowa ba ne. A gwaji ne aka yi a ga yadda za su karɓi abin nan, a ga yadda za su yi amfani da shi. Da yawa daga cikin matsalolin da muke fuskanta, za mu ba da lokacinmu mu zo mu koyi abin, maimakon mu dage mu yi haƙuri har fa'idar ta zo. To yanzu ba mamaki akwai wa'anda suna nan waje jira suke kawai a zo a raba wannan abin a baki ke da zaki je ki amfani da shi. Abin da bai wuce kila sati 2 zuwa wata ɗaya ba, kazan nan ta fara zubar da kwai wanda kuma za a saida a ci gaba da amfanin rayuwa ta yau da kullum. To in sai ka saida a ƙananan kuɗi wanda in an baka ba su magance ma dai matsalar da kake ganin cewa kana ciki. To gara ka yi haƙuri, tun da dama baka tunanin wannan abin ya zo, kuma kana rayuwa kamar yadda Allah ya tsara ma. So baka wannan abin, kar ka ɗauke shi a matsayin kawai bari in saida shi don me za a ce a bani kaji. To wannan kajin da aka baka tallafi ne aka baka, wanda idan ka riƙe shi, farko dai za ka samu aikin yi, kuma har za ka ba wani aiki don za su ci gaba da hayafa ne, musamman in Allah ya samu abin albarka.
Ya ci gaba da cewa insha Allahu gobe Asabar za a kammala ba da horon wanda ake gudanarwa nau'i biyu, horon kiwon kaji da na awaki. Wanda ya ɗauki kiwon akuya za a ba shi aure guda, ma'ana akuya mace da namiji. Masu ɗaukar horon kiwon kaji kuma za a ba su kaji. Daga ƙarshe ya kuma ba da haƙuri ga sauran al'umma da ba su samu damar shiga ba, da ya ce yana da wasu tsare-tsare nan gaba kaɗan wanda insha Allahu zai taɓa kusan kowa. Shi ma nashi jawabin, shugaban jami'ar APC na ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Ibrahim Mamman Saulawa, ya bayyana Honorable Salisu Iro Isansi a matsayin zakaran gwaji a ƙaramar hukumar Katsina, duba da irin ayyuka alkhairin da yake kawowa.
Abin alfahari ne a wurina cewa ɗaya daga cikin memba da muka zaɓa ya ta yi Abuja ya wakilci ƙaramar hukumar Katsina, gashi ya zo da irin abubuwan alheri irin wanda ake dama tunani za a yi. To alhamdulillah, wa'annan consultants Allah ya saka musu da alheri, kuma muna ce masu in advance congratulations, saboda abin alfahari ne cikin participants nan da suka aka ba training jiya, yawa yawan su sun zo da niyyar cewa in an zo an ba su kaji ne ko an ba su akuya da bunsuru, su nemi mai saye su sayar. Amma sai gashi cikin ikon Allah wannan training da aka ba da na jiya kawai ya yi setting mind ɗinsu into cewa su yanzu kawai ba wani abu gabansu banda kiwon kaji. Sun gano cewa ashe kiwon kaji ba sai an kashe kuɗi da yawa ba, saboda kamar yadda ake bayani, wannan kaji mixed breed ne. Za a ba su abinci namu na locally wanda za ga duk muna da shi, su shuwaka, su na'ana'a, su zogala, su guna, su abubuwa dai ga sunan waɗanda suke within reach, wanda ba sai ka sha wahala ba, su bazan kwaila. Abin ₦100 ko 200 ta raba ka da wannan, unlike abubuwan da za a saya na kiwon kajin Turawa wanda sai an kashe kuɗi da yawa. Kuma wannan abun banda fa'idar cewa za a yaƙi talauci. Yanzu a lot of mata da yawa waɗanda aka yi setting mind ɗinsu za su shiga kiwon kaji gadan-gadan, kamar yadda Hajiya ta yi bayani cewa yawa yawan su jiya da suka koma gida sun gyara wuri, suna jiran kawai a ba su kaji su zuba.
Abin da ya kawo mu garin Katsina shine Honorable Salisu Iro Isansi shi ya gayyato mu domin mu ilmantar da al'ummarsa fannin da ke tattare da noma na zamani, ko in ce noman gargajiya amma wanda aka inganta shi aka zamanantar da shi. So mun zo Katsina yau kwanan mu 3, mun koyar da su, kuma alhamdulillah mun samu haɗin kan su waɗanda aka ba mu mu koyar da su, kuma ya siyo masu kaji da awaki, ga yanan an raba masu.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.